Ta ƙara idda sai hishu yake cewa komi ya kaya mata saki biyu dai, amma bai ce ko ƙala ba har ta ƙara idda. Alama mi kenan? Alama kenan bai da buƙata da ita. Dan mi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sun turila shu yadda na kenan ya yadda da ta, in ta ƙara idda bai da wata buƙata da ita. Aw bi talaqatin, ko da rausasassuwa a salisatin ta uku, sai ya ƙyale sai ta ƙare idda sannan in sakin ta zai yi ko masakin. Wala yahillu lakum, bai halatta a gare ku ayyuhal azwaj, ya ku mazaje, an ta wuzu ku riƙi min ma ataytumuhunna, na daga abin da kun ka ba su, amin na sadaki, na sadaki. Kai ka ga ba ka so, ka ga abin da bai ma kace ka saki, to waye ce to ba ni sadaki na sannan in sake ki. Kai wa kace ba ka so, sadaki ni za ta baka? Bai halatta ba gare ka. Au gairihi, ko wani ne, wa gairihi, da wani ne, shay'an komi. Idza dalaqatumuhunna, idan kuka sake su, iz domin urfin nas, domin al'adar mutane, inda shiƙaƙi nan gun jayayya shine saɓani, an ya ɗalibu su nemi ma haraja abin da ya fita min aidihim na hannayensu. Dan shi al'adar mutane, in mutum na tare da mace ya zan ya ga abin bai mai ya ce ya sake ta, wani na dandalewa ce sai ta biya shi sadaki ne. To in ba ita ta ce ba ta son ka ba, kai ka ce ba ka son ta, to ba ta biyan ka, ba ta biyan ka. Dan a fahimta da wannan abin. Waɗanga abubuwa shi na ka gana ana ta jaye ana zuwa kotu. To an san wani abu ga hannayensu, to fa huruma alaihi, ya haranta gare su, haramun na kuma mazaje ku an shi wani abu ga mata. Sun masta sana kulka, sannan fa aka toge akan hul'i, Allah ya ci sana'i akan maganar hul'i. Min zalika narga haka bi kauli da zance ne, illa an ya hafa, sai inda ma'aurata biyu suka ji tsoron, azaujana ma'aurata guda biyu suka ji tsoron Allah ya kima hududallahi, ba za su tsaida shari'o'in Allah, shari'ar Allah ba. A wannan aya daga cikin sababin nuzulul aya, wata mata da aka ce ma Jamilatu bintu Abdullahi bin Ubay bin Salula, tana aure da wani sahabi Annabi da aka ce ma Sabitun bin Qais. Sai ta to wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, ta ce na Sabitu cewa ni ashku ilaika ya Rasulullah, ina kai kara gare ka, inna Sabitu bin Qaisin, sani Sabitu dan Qais wa la aibuhu fi dini wala fi khuluqi. Sabitu dan Qais ni wa ba aibanta shi ba gehen addini ko gehen dabi'a, a la, walakin ni wajadtuhu aqbala fi nas fara'aituhu ashaddahum sudan wa aqbahum wajhan. Kaji abin da tace, tace ya Rasulullahi wa qasaran, tace ni ba aibanta Sabitu dan Kaisu ba na cewa galama na addini in ce ga matsala ce, ko wajen ɗabi'a ce in ce ga matsala ce, sai dai na gane cikin mutane wata rana sun dawo, sai ni kalli yanayi ne ya fi kowa baki, kuma ya fi kowa zama gajere, kuma ya fi kowa muni, kuma ni ban iya haɗa fuskata da tahi. Ai dai ka gani aibin ga ya kai aibi. Ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakan ga. Ta ce kuma wa inni la akrahu al-kufr ba'da al-imani, ni ina kin kafirci bayan imani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kina nufin ki rabu da shi? Ta ce ya Rasulullahi. To kina maida mishi sadaki ne? Ta ce tana maida. Da mata sadaki da wani hadika, wani lambu. Lambu.
Ya mata sadaki.
Madalla, ya mata sadaki da shi. Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga lambu ne nan na mai sama ya shi ko sai ya sake ta. To shi ya hul'i na farko cikin musulunci, shi ya sanadiyar wannan sauka aya. Ina ga muku ayoyin Alqur'ani suna saukowa daga cikin sababu da daga asbabu. Wannan aya ga abin da yasa ta sauko, ga abin da yasa hukunci kaza aka saukar da ita. Ana neman mai fasarar Qur'ani ya san wani abu daga cikin waɗannan abubuwa. Ne ka san ga abin da yasa, dalilin da yasa an kai abu kaza. Ina fata an fahimta. To shi na an magana da Allah ke yi a nan cewa illa an ya hafa ɗin ga da ya kawo. Ai shine Allah ya fa'ala, ba za su aikata ma hudda lahuma, abin da an ka iyakace a gare su min al na harkoki. Bi an tahafal mar'atu, wadda mace ta ji tsoron an ta asiya Allah, ta saba ma Allah, fi amri zawjiha, a cikin lamarin mijinta, bi adami da'atihi, da rashin mai biyayya. Kaga In haka ta faru akwai biyayya? Tunda wani abu ya shiga ta nema biyayya, kaga ba za ta yi mishi ba tunda bai yi mata. Li bagalaha, domin kin lartalahu gare shi. Wa ya hafu zawj, shi ko miji yana jin tsoron an ya ta'adda alaiha, ya ƙetare iyaka a kanta. Idza lam tudihu, in bata mishi biyayya ba. Ka ko san maza suna sun ka tara. Wani in ya ga mace ba ta yi mai da'a har gudu yana kai ga lahiyar jikin. To kaga komai na iya faruwa. Wa in hiftum, da haka in kun ji tsoro, ayyuhal hukamu, ya ku masu hukunci, Allah yuqima, da miji da mata ba za su tsaye da hududallahi, iyakokin Ubangiji ba. Wannan kan fala junaha alaihim ma, babu laihi gare su, fi mabtada bihi, a cikin abin da mata ta ba da fansa da nafsaha, kanta, minal mali, na dukiya, li yadalaqaha, domin ya sake ta. Ai la haraja, babu laihi, ala zauja, akan miji, fi ahzihi, a cikin riko ne, bi sharɗi, da sharadi ne. Dan ga dalili, shi aka ce mahuli, shi na malamai ke cewa alhulu dalaqatu, hul'i saki na. A wala li zaujatin, kuma babu laihi ga miji, fi bazalihi, a cikin basai, shi da ya an sabe laihi ba, ita da an ka ba ta yi laihi ba, duk babu laihi. Wa sharɗihi, sharadi ne, an yakuna, ya zamo ihtiyaran, zabi, min hanat wa hubban, da so, fi firaqi zauja, a cikin rabuwar miji. Kaga hizan tana son abin, shi ko ya so na ya rabu da ita, min gairi ikrahin, ba da cilantawa ba, wala ilalan, ba da cutarwa ba, minhu, gare shi, biha, da wannan mata. Ko in fuqida sharɗu, ya an rasa sharadi, to nufiza talaqu, ana zartar da saki, wa ruddal mala, a mai da dukiya. In babu wani abin gan komi, shi dai kawai abin da yasa aka ce dan mi kice, ce ita dai son ta son ne ɗaya ba ta yi ga rayuwa. Ko kaka kai kace mata ga ce ni dai na ga ni min dai abba ta yi. To shikenan da sai dai saki su biyo baya. Can da ya ce bai son ta, an tambayi bai da wani dalili. To babu wani abu wanda za a cewa sai ka ba ta. Babu. Wanga shi a maganganun da malaman fuqaha na furu'a sun kai. Tilkal ahkam, wancanan ka hukunce hukunce, almazkurata, abin ambato, minan nikahi, kaga saboda nisan al'amari, dan mun ɗauko tun daga bayanin aure a cikin wannan sura ta Bakara har zuwa bayanin rantsuwa, la yu'akhidhukum Allahu fil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Har muka yi bayani wal ila'i da lillazina yuluna min nisa'ihim. Wa talaqi da bayanin at-talaqu marratani, shi na muke ciki ne ko? Shine tilkal ahkam, wancanan ka hukunce hukunce, almazkuratu, abin ambato, min al nikahi, na daga aure, wal yamini, da rantsuwa, wal ila'i, da ila'i, wa talaqi, da saki, wa gairi zalika, daga wani wannan. Hududullahi, dukan su iyakokin Allah na. Ma mana'a min tajawuzihi, abin da ya hana na daga a tsallake shi. Duk ɗayan waɗanda abubuwa Allah ya hana a tsallake shi. A ce ga wanda ya ce aikata, ba wanda ya ce ba, to ya hana kada a yi. Da haka fala ta'taduha, ya ku mu'minai masu imani, kada ku yadda ku tsallake waɗannan abubuwa. Man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne azzalumai. Masu ƙetare iyakokin Allah, to su ne azzalumai. Ba da sanataini, bayan saki biyu, saki biyu an ka ce a yi, sai ka ƙetare ka yi saki uku lokaci guda, to ka zama azzalumi. To duk wannan ga abu horo na Allah ke tai muna wa'azi, Allah ka sa mu karɓa, ka ba mu ikon aiki da wannan abin. Fa in dallaqaha.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Fa in طلقها, idan shi mijin ya rasa da matar, ya sake ta, har ya zan ya mata saki uku, to fala tahillu lahu min ba'd, ba ta halatta gare shi bayan saki uku. Aya za salasatu, saki uku li hurrin su suka tabbata ga ɗa, Wasana ya da saki biyu lil aure gabawa sawa'un duka duk ɗaya na. Tallaka ya sake ta wahidatan ba da wahidatan, a ɗaya bayan ɗaya na ya sake ta har ya kai uku. Aw jama'a salasa, ko ya haɗa uku ɗin fi kilmatin wahidatan, a cikin kalma guda ya ce ya mata saki uku, duk dai ma'ana wahida, duk abu guda ne. Ba ta halatta garai a ta tanki hazaujan gairahu, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Mijin nan wai da ya take ta wada mubahan, taki na halacci, fi na kayan a cikin aure sahihin ingantacce, lazimin malazinci. Wala ya hillaha nikahu duna waɗin, aure ba da taki ba bai halatta wannan mata ɗin, bai halatta ta. Wa ya kafi mugibul hashafati, amma fa ko hashafa yana isuwa bakin kaciyar nan, in nan ɗaya ya ɓoye cikin farji shikenan yayi, ya isa. Dunar inzali, ko bai yi inzali ba, ba sai ya kawo shawa ce ta kawo ba, bakin nan yayi. A almana wannan aya daga cikin ita kuma sabab na sauka wannan aya, akwai wata mata da aka ce ma sunan wannan mata ana ce mata Namimatul Qurayziya, shi ya sunanta. Ta auri wani mutum da aka ce ma Rufa'il Quraizi. Wannan mutum da ta aura ɗan aminta na, ɗan ƙanan ubanta na ta aura. Daga baya ta ga bashi mata, sai ta rabu da shi. Da ta rabu da shi sai ta auri Abdurrahman ibn Zubair, wani sahabin Annabi. Bayan ta aure shi sai ta san mace da hangen nesa, abinda take tsammani ga Abdurrahman ibn Zubair awa ya yi wancan, sai ta diba ta gado abu guda ne. Ta ce ta kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, a mijina wane ya sake ni, kuma saki na ba'ini, ya sake ni saki na ba'ini, cewa da shi Abdurrahman bin Zubair. Ita ko tana son ta koma ma wancan mutum da ta kai matsala ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce na iske shi ina da mislul hudubati, wai mutum na wanda kaya ne ƙananan kaya na. Wancan namiji ashe haka yake, shi ma wanga ko da ta yi tsammani ne a waya yi shi, ashe duk abu guda ne. Shi na ta son ta koma mu wance ne, amma bata bari wanga ya sadu da ita ba, shi mijin ga Nabi Abdurrahman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kina nufin ki ko ya ce kina nufin ki koma mishi, to hatta ya zuqa usailatiki wa ta zuqa usailatahu, sai ya dandana zuma ki, ke ma ke da tashi zuma. Ta yi ta yi, Annabi ya gane dai ƙarya ta kai, ya hana mata ta koma ma wancan miji. Ta bijire ma Abdurrahman ibn Zubair, ba ta so ne. Tana son ta koma ma wancan mijin nata. Rufa'i da Quraysh. Annabi ya ki ba ta dama akan wannan abin, tunda bai kwanta da ita ba. Dama mu ce yawa mace saki uku, ta ce ta yi sabon aure, dole sai mijin nan ya san ta da ya mace ta san shi ɗa namiji, madalla sani na hakika ne. Sannan in daga baya auren ya lalace ta ƙara yadda, sannan wancan tsohon mijin nata na da dama daga baya ko a koma wannan auren a yi shi. To haka da ta faru, annabi ya ƙaura yau fati abin da bata samu wata mashiga wajen annabi ba. A zamanin sayyidina Abubakar yana halifa, sai ta je wajen sayyidina Abubakar, ta ce ya halifa, kaji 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 abin da ya faru. Ya ce a'a, wannan al'amari ai na san shi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wannan magana ce ba. Sai ai maganar nan tana nan haka nan. Ne dan hakan ga ina shi yana nan akan wannan hukunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kasa haƙuri, har sai na Abubakar ya ƙara halifanci ne ya wuce. Aka ga in duk da bata koma na aure ba, saboda son da ta kawo wancan miji. Ta dawo wajen halifa sai da Umar, sannan yana halifa. Da suka Umar ta ce ya amirul mu'minin, kaji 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 abin da ya faru. Ya ce ke na ji abin da ya faru lokacin Annabi, na ji ba ke ce ba ta zo akan abu kaza, kuma ke jo wajen sai na Abubakar lokacin in ki dawo min zan je ke. Tun ranar bata dawo wajen Umar. A zai je ta. Ya ce da ke dawo zan je ke. Shi bata dawo mishi ba.
To shi na aya Alqur'ani Allah ke magana na cewa wa in dalaka fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan. Sai aka kawo shi akan na kira shi zaujan din, sai ta aure zaujan wani miji gairahu wanda ba shi ba, wani miji wanda ba shi ba. Wai da ya take ta wada mubahan, taki kuma na halatti, fi nikahi sahiha, a cikin aure ingantacce lazimin malizanci. Wala yahillu nikahu, wala yahillu nikahu dunal wadai, aure ba da taki ba bai halatta. A dai ce an daura mata aure bai take ta ba, a'a, bai. Irin wani abu suka ce ma auren ɗiban wuta, a'a, tun da dai ba a kwanta ba, ba bai. Shine waya kafi mugibul hashafati, a ba ko hashafa na isuwa dunal inzali. Wala wada fi halin, amma ba da taki, ban ce taki a cikin haila ba, shi bai ciki. Da yana cikin laifi. Wala fi nikahi shubhati, ko a cikin auren shubha, ya taho wurin kwana, ko da to ashe tana tare da yare. Matar da ya kwanta da ita cikin awa duhu na, ko da dan haske ya bayyana ashe ba ita ta wadda an ka daura ma aure, kaga an samu shubha. Shi aka ce mu shubha. Wala nikahul mahallali, haka nan ba mu ce maka auren mai neman halartar da halattawa ga wani ba. Allazi ya tazawwajaha, shine wannan da ke aurenta, li yahilla hali zawjaha, shine an ka ce wannan auren bai halatta. Can mai risala ya ce bai halatta li yahilla hali man dallaqaha salasa, domin ya halatta daga wanda ya sake ta saki uku, haramun na wannan aure, shari'a ba ta yarda da shi. Ko ya auku wannan aure suna ne fasido, ba ta can aure ne. Cewa ni ta la na saki wanci kuma ƙwarai ina son na san wanda zan yi ba, sai ya samu wani kaskantaccen mutum wanda bai kai daraja ce ba da gata ce, ya ba shi sadaki da komi, ce ka aure ta, amma kaka kwanta da ita. In an kai kwanaki ka ce ka saki, ga abin da zan baka, ga abin da zan baka. To haramun nan an gane haka da yawa ana haka nan, sai kotu sai asiri to kila ita matan nan ya samu sa'a ta gane ya yi wancan, shi ke nan daɗa ta ce ba ta raba da shi, shi ko bai raba da ita. Sai ka ga da mai gida da yaro an yi kotu, asiri ya toni. To ba a haka nan. Dan hakan ga wala yutabaru niyyatul mar'ati, ba a lura da niyyar mace, walal mahallal lahu, koko wanda ya halatta wannan abin gare shi. Wayan da laka ha zawji sani, in miji na biyu ya sake ta, fala junaha alaihi ma, babu laihi gare su. A azawjatan, mace wa zaujin da miji ala wani na farko an yi taraja a su yi komai ya su koma ila nikahi, zuwa ga aure ba ran ila da ta bayan karewa idda. Amma fa a sani akwai magana wurin ga ƙara ta fuqaha ta mallamai. Mutum na saki mata ta saki ɗaya ko saki biyu, ya ƙi ta har ta ƙara idda, har wani miji ya gani ya ce yana so. An fahimi? Wani miji ya gani ya ce yana so, an ka ɗaura mai aure da ita, suna nan zama lahiya lau. Akwai ta sai Allah ya ƙara zaman su. Wancan miji na farko saki biyu na ya mata ko saki gwada, sai ta ƙara idda, ya ce to wance fa tun da ke ƙara idda ki koma ma ɗakin ki, yanki na can ke baro. To a sani wa liman da zai ɗaura auren nan ko mallamin nan fa, can wa saki biyu na akwai fa, yanzu hai biya guda ta za a ɗaura ma aure. Wala ya hadimu sani ma duna salas, haka mai askari ya ce. Ka a yi da mana a ce yanzu sabon zamana, har yanzu shari'a na can na aiki, waɗancan sakin nan biyu suna nan ana nan riƙe da su, ba a waji da su ba. Kaga in yana da ilimi tun warko sai yi niyya ya ce ya yi su a saki uku tun bata aure wancan miji ba. Yawa ya ce to ni wa wance fa dama saki biyu ni muke ke na isuwa. Shi ko hikima haka nan dan mi wata rana ko da Allah ya haɗo su, to sabon zama na za a yi yanzu ba. To madalla. To da a fahimta shari'a sabanin hankali. Ya dole sai mun koma makaranta mun yi ta biyan malamai muna binciken al'amura. A waɗanda hukunce hukunce duk ɗaura kai gare su. In ba a karatu wahala aka yi. Allah ya sa mu gane. Shi na ko an yi taraja ila nikahi, su dawo zuwa ga aure bayan kila ita ce bayan karewa idda. In zanna, in sun tabbata galiba yarin jaye ala zannihima akan tsammanin tabbacin su, an yi kima su tsaye da hududan lahi, iyakokin Allah, alwajibatu wanda suka wajibai, Fi haƙƙin zaujiyata, a cikin haƙƙin ma'auratewa. Kai ka tabbatar da yanzu mugun halin da kake mata na abin da bai dace ba za ka gyara. Ita ma abin da ta kai wanda bai dace ba za ta gyara, ba wai in zanna ba in sun yi tsammani. To ya abin tsammani na tun farko ka aike na. Tun da tsammani na. Wato san mutanenmu da ka ganin su ne ta wa Qur'ani wanda sun ka ga dama. Jahilai sun kewaye su, ana ta cewa wai sun iya. Wai ana cewa wai babu kamar yaron ga kare kaza. Haka dai, ai Qur'ani ba wasa na ba. Ilimi ba abin da ba abu na wanda aka gado ba. Shi nan dai na ya wuce yayi ƙarfin kowa. Ba a kuri na cewa na gade da ubana. Ko kuwa wancan kuri ai ban gade, ai bai gade shi ba. Shi karatu shi ya bai da wannan. Sai dai a yi ma kuri a ce an gadi littafan da baka da. Bakin ta kenan. To da baka da su ko shi mai su aikin banza na dan bai karance su ba. Me amfanin su gare? Ba su da wani amfani. Shi karatu shi da haka ne. Komi ana gado ne, ana gadon kuɗi, ana gadon sarauta, amma ban da ilimi. Sai dai ka ci alfarma ubana malami na. Sai dai ka ci alfarma. Amma ba ilimi ba. Bai dawowa gare ka. Da haka dole sai mun koma makaranta. To yau harkar neman duniya ita ko ta hana mu da koma makaranta. Tunda kowa son haka ya tara. Shi ko tarawa ta gagara. Abin ya gagara. Allah azurta mu da halali. Allah samu wa gama lahiya. Wa tilkal ahkam, wancanan ka hukunce hukunce almazkurata abi ambato. Allah ya ce hududallahi, iyakokin Allah na yubayyinaha, Allah na bayanin su liqaumin, ga mutane ya alamuna da sun kai sani, ya tadabbaruna da ke lura ma bayyana lahum abin da Allah ya bayyana a gare su, wa ya'maluna su ya aiki bi muqtalan ilmi da abin neman ilimi. Su kan na Allah waɗanda Allah ya shirya su duk abin da za su yi to ta hanyar ilimi za su ƙoƙari su yi shi. Ba su aikata abu akan jahala da rashin sani. Ya abu ya daure musu za su nemi masana don su gane hakikanin wannan. Amma ra'ayi ba su tahiya da shi su ce sun sani. Haka ake so. Abinda duk baka gane ba to ka nemi sani. Wannan hukunci da muka ambata, wata rana wani mutum ya saki wata mata, sannan ina yawo cikin caji, irin wanga hukunci wani lalura ta faru. Ashe ya mata saki biyu can da bai maishe ta ba har ta ƙara idda, har ta gama abin da ta kai, har wani ya gani ya ce yana so, har ta yi lokacin ta kai gidan wancan miji na biyu, ya sake ta, wanga ya ga damar suna da manyan da ya tsakaninsu, ya ce ina son abinci, an ka gyara. To suna nan dama shi fushi gare ita ko fushi gare ta. Suna nan zaune zama a ya daɗi sai da nan ya hasala, ya ce ya sake ta saki guda. Tau ga waɗancan tsohin saki biyu da an kai sama ga shekara 5. An kai ta ce ku ce a kai. Ce to ai ga nasi. Na ɗauko littafi an ka karanta. Wala ya hadu musani ma duna salasa. Kowa ya tsaya, don haka ba mata ce ta banza. Ba magana bikon wannan mata. Sai dai in zaman banza za a yi da ita da daga hanya. Amma ba zaman aure ba. Shikenan da dole ya ba da hanya ya waje yi. Walamma dallaka rajulun imra'atahu, yaƙin da wani mutum ya saki mata te, walamma da nan qilal iddataha, yaƙin da karewa iddata ya kusanta, raja'a ya meshe ta, sun madallaka sannan ya sake ta liraran domin cutarwa gare ta. Kaga abu bai kyau ba. Ya sake ta sai da bari ta kusan gama idda sai ya meshe ta. Tana dawowa gida ne yan kwanaki ya ce ya sake ta. Kaga waɗancan kwanuka na idda babu su, sun wace, yanzu ga wasu sabbin kwanuka sun koma hawa. Nazala sai aya ta sauka. Wa iza talaqtum.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa Idza dallaqatumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin wa sarrihuhunna bima'rufin wa la tumsikuhunna diraran litatadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa la tattakhidhu ayati llahi huzwan واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Allah ya ce wa idza dallaqatumun nisaa, yaƙin da kunka rausasar da mata, fa balagana ajalahunna, sun ka kusanci ƙara iddasu. Kaga shi wannan fa balagana to na kusanta na, ba na sun ka isa matuƙa bana, a'a sun ka kusanci ƙara idda. A in kila ya ƙare wa iddatihinna iddasu, to fa amsikuhunna, ku kame su. In aradtum zalika, in kun yi nufin haka, bi ma'rufin, gwargwado da shari'a, bi an turaji'uhunna, wada ku maida su mahafizina, kuna masu tsarewa hududallahi, iyakokin Allah, fil qiyami, a cikin tsayuwa, bi huquqin nikahi, da haƙoƙin aure. Yanzu mutum ya aure mace, sai Allah kawo musu saɓani, ya ce ya sake ta saki guda ko saki biyu, ta yi gidansu. Yan kwanuka tana cikin idda bata kare ba, sai ya mai da abin. To me so ga da kai mata? To ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta riƙo na shari'a, kada ka riƙe ta da niyyar cutarwa. Na ya an yi kwanuka ko masakin ta za ka yi, kakka yi haka nan. In kai haka nan ka zalunci kanka. Wala tumsikuhunna, don haka ausar ruhuhunna, Allah ya ce ko in ba ku da buƙata da su, ku rausasar da su wa bi ma'arufin, da abu na alheri, abin da shari'a ta yadda da shi. Da an tatrukuhunna, wa da ku bar su, hatta tanqadi idatihinna, har idda su ta kare, min gairi tadawilin, ba ta da tsawaitawa. Sai ku ƙyale cewa ne ni dai matan nan ban da buƙata ne. To kaga an kai lalle saki biyu ne mata, to ƙyale ta tunda ta kusan gama idda, bari ta gama idda Allah ga mata wani mai buƙata shi. Wato sakin raji'a yana da ɗaurin kai. Idan mutum saki mata ce irin wannan saki na rage, bai meshe ta ba har ta ƙara idda, har wani ya aura, kila ko da ya sake ta bai da lahiya, sai Allah mai cikawa tana gidan wani, kuma ya giya bina da. To sai ta ce ma mijin nan nata, taho ka da kai mace gidan tsohon miji na a raba gado ne. Ka ji shari'a kuma? Tana da gado. Tana da gado. Yau, saki na rage ina ya mata. Kuma ko da ya mata shi bai da lahiya. Oh. Yawwa, ta ce ta yi aure wani wuri. Ina cikin kwancin nan sai bai take ba. Allah mai cika to tana cikin magada. Sai an ba shi abinci. Sai an ba ta abinci. Ya na muna kallo, muna karatu a karatu. A shi kenan daɗa an rabu ai daɗa. An yi bin da zuwa daɗa, kowa sanin inda ya yi. Kowa na gama na rage. Da na muna karatu a karabu aka kai ga irin waɗannan hukunci. Wani almajiri ya yi ta tunani, ce to kai mallam, wai kuma gado ne za ta ce, gado ne za ta yi. Sai ba shi na ya ce ba. Kaga na rubuce yake. Shari'a sabanin hankali. Na san inda kai daban inda shari'a ke. Allah sa mu gane. Wala tumsikuhunna, kada ku riƙe su, bir raj'atin, da maidawa, diraran, domin cutarwa. Mafa'ulin shi ya mafa'ulin lahu na waccan magana na wa idza dallaqatumun nisaa fa balagana ajalahunna. Wannan shi ya mafa'ulin lahu. Mafa'ulin lahu wanda yake tahowa a cikin nahawu. Yanzu sai in ce maka ja'a Zaidun nafsahu, Zaidu ya taho da kai ne. Ga nan da kai ne ya taho. Kaga ja'a fi'ilul madi. Zaidu fa'ilun marfu'un, lahu maf'ulun lahu. Shi da kai ne ya taho. Sai ga wani nan fa da kai ne ya taho. To shi aka ce maf'ulun lahu. Litatadu, domin watan ku ƙetare iyaka, alaihinna, kansu, bil irja'i, da buƙatar suwa, ila ibtida'i, zuwa gaba da fansa, aw tatliqi, ko kuma saki, wa tadwilil habsi, da tsawaita riko, tunda tana cikin idda bata kare ba, ka sake, ka kuma cewa ka sake ta, ka ƙara mata igiya, ta ƙara tsawo gare ta. To ka yi haka ne. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata hakan ga, faqad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kai ne. Kaga wanga ba mu ce da zalunci. Allah ya kare mu.
Bi ta'rilaha, da girmawar rayuwa ta, ila azabillahi, zuwa ga azabar Allah. Wala tattahizu ayatin lahi, kada ku riƙe ayoyin Allah huzuwan, abin janci. In ba a riƙon ayoyin Allah da wargi. Ayoyin Allah sun yi ƙarfin a kama su da wargi. Riƙon ayoyin Allah da wargi musiba ne. Allah ya kare mu. Ma zuwa abin wazanci, abin wazanci biha da ita. La hakan ga ya hakan ga legina lima halifataha, domin saba mata. Wa man lam yaf'al biha, wa man lam ya'mal biha, duk wanda bai yi aiki da wanga hukunci da an ka kawo ba, to faqad ittahazaha huzu'an, hakika ko ya riƙe ta riko na wargi. Wanda duk ko ya riƙe ayoyin Allah akan wargi ya halaka. Waskuru ni'matallahi, ku tuna ni'imar da Allah ya yi alaikum a gare ku, allati wannan azamuha, mai girman ni'imar da Allah ya gare ku, al-islam, musulunci. Mun gode. Duk babban ni'ima ba ta yi musulunci. Duk abin da an ka baka to ba musulunci ne. Ka diba wanda aka kafiri sai ya baka nasa. Ga dukiya, ga komi an tara, amma ko sutura ƙwarai ta gagara. Ko ga ka musulmi, ba ka da wani abu wanda kan mallaka, amma a ganka da sutura ka ta kamala ta musulunci. Kaga ai babban godiya ta ga Allah. Musulunci shi da ga ilma. Mun gode, Allah ya kara mana. Wa ma anzala alaikum, kuma ku tuna da abin nan da Allah ya sauka suwa a gare ku, min alkitabi, shine littafi alqur'ani, alqur'ani, wal hikmati, da hadisi, ma biya abin da ke ciki ne, min al-ahkami, na hukunce hukunce, wasu nabi, shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da duk ba mu gane ba ga alqur'ani, hadisan Annabi ya mana bayani. Abu kaza ga wanda aka nihi da shi, abu kaza ga wanda aka nihi da shi, dan dai a waye mana da kanmu. Kakka ce waya kai baka gane kaza, baka gane kaza ba. Yazukum bihi, Allah ya ne muku wa'azi da wannan abin, bima anzala alaikum, ga abin nan da ya sauka suwa a gare ku, an tashkuru ha, ku gode mata, bil amali, da gwa aiki, bihi, da wannan abin. Wata kullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah, hakika Ubangiji, alimun, masani na, bi kulli shay'in, ga daukakin komai. La yahfa alaihi shay'un, komi bai boyuwa ga Allah. Babu wani abu wanda ke ɓoye ma Allah. Duk wanda abu yake Allah ya san da shi, ya san da zama ya sani. Wa yasir zarrata bi zulmai kama yara ma gaba ta hatal mai. Allah na gana azzara a cikin duhu kamar yadda yake ganin abin da ya faku can kasan ƙasa. Allah ya san da shi. Abin da a can kasan ƙasa Allah ya san da shi. Amma ba mu san abin da a ƙarƙashin ta ba, ko mun san da shi? To Allah ya sani ko mina. Summa haɗa wal azwaj, sannan Allah ya magana da mazaje, awal auliya, a koko shugabanni, bi qaulihi wa idza talaqtumun nisa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Wannan aya ta sauka daga cikin dalili daga cikin dalilai. Wani bawan Allah ina da 'yan uwa, ta auri wani bawan Allah, ta aure shi sai suka samu rashin jituwa, daga baya ya sake ta. Ya sake ta, abu ba daɗi, aka ɗibi lokaci. Bayan ta wani aure ta ƙare, ta haito can daga baya ta nuna tana son ta koma mai, shi ko mijin ya nuna yana son ya koma mata. Daɗa shi yayan nata, ɗan uwan nata ya tsaye ce ba ta komawa. Kaga ya ɓanna cewa ba ta komawa. Wannan ɗabi'an muta muna wannan abin. Ce ke ta yi can wawaye ba in shi ɗaya an miji duniya ga sai dai ke tabbata haka nan ki mutu haka. To ga magana ai ba ta yi ba. Ai in ba auren Allah ba ana na shaidan.
Lokacin da kace ba su auren, ka san sanda za su gama su yi lalata? To ana rubuta ma laifi ba dan kai ka hana. Mace musiba ta. In ta ce tana son abu, to abin nan in ba laifi na ba a yi shi a ƙyale. Wannan wai ba wai shi aka ce ma dattako ba, ce ba ta komawa gidan wani, yan haka kuskure na. In tana so, hina so. To fa, in fa ba a yi don Allah ba fa shedan na aiki. Gara ko babu daɗi a yi. Da su ɗora haɗuwa wani lungu can suna aika-aika. A ɓoyewa dalili. Shi. In rana ta ɓata wata rana sai ka ji an ce ga mace nan da ciki. A bincika wai. An bincika sai ta ce wane, sai ka ga an faɗa ya kwata gas. Sai ka ga ana ne ana kame-kame. Algawa ta malam, to yana yiwa ɗaura musu aure haka, yanzu can an kai ta tambayoyi. Amma tun farko wa ya yi hankuri, shikenan an wuce wurin. To shine Allah ya saukar da aya ire-iren waɗannan abubuwa. A wai za ɗallakatumun nisa, dan kun ka saurara da mata, wa ɗalaƙu saki, yunfaza ana zartar da shi bil lafzin da lafazi, wan niyyatun da niyya, la bila niyyatin, ba a yin zartar da saki babu niyya, dunar lafzi kuma ba da lafazi ba. Wala bi sabaqi lisanihi, ko ko domin rigaya harshe ne ilaihi ga sakin. Walan yariduhu, kuma watan al'amarin nan da yayi bai riga ya yi nufin wannan abin ba. Wa hazalihi, babaninci ne, ka jaddi haka yake a waƙar hawa, ba wasa da saki. Wala yamina fi dalili, fi yamina dalaki, babu wasa, wala lagawa fi yamina dalaki, babu wasa a cikin rantsuwar saki. Ko da wasa mutum ya ce ya saki mata ta, ta saki. Babu wasa da saki. Ba wasa da saki, ya hinan. Amma saki ya kasu kashi kashi. Mutum ya rubuta takarda, takarda zuwa ga wanci, bayan sallama da fata alheri, ni wane na sake ki saki ɗaya ko biyu ko uku, ya rubuta ga takarda. Ya riga ya yi niyya, kuma ya rubuta. An ji wanga abu? Kuma ga lafazi ya faɗi an jiya. To haka da ya yi takardar nan, wasalat amla wasala amla, ta sadu ko bata sadu ba, talakat. Ta saku matan. Nan ya rubuta, eh? Duk abin da ya sa shi cikin takarda, shi shari'a ta yi.
Ni za a zaɓi cikin shi.
Eh?
Ni za a ɗauka cikin ɗaya, biyu, uku.
Yawwa, in uku ya sa suna, in ɗaya, in biyu ya sa suna biyu, in guda ya ɗauka shi na. Shi na.
Ba tana ya sai duk gaba.
Dibi, wanga magana da muka yi wani ilimi na, larabi na na kai. Larabi na na kai, na kai. Cewa da ni wasalat amla wasalam amla ba rubuta yake ba. Abinda malamai na kai muna can ga bayanin saki. Madalla, a'a. Ina fata an fahimta. To tas. Shi ko wanga duna aziman. Ba da niyyar saki ne kai. Ya ɗauka takarda don ba da tsoro. Amma ba da niyyar saki. Ya aje takarda, har ya rubuta takardar. Takarda zuwa ga wance bayan sallama da kaza kaza. Ni dai yau zamana da ni da ke yau kan ya ƙare. Sai aka sallama mai. Shi ko ya yi shi na don wata mata an kai mata laifi ta ga ka ɗauko takarda da biro, yanzu hankalinta na tashi. Sai ta ga aza ko wani abu na za kai. Shi ko yana da ta san mata da hankali. Wanda ta to ta ga takarda. Ita ko makaranta ta, makaranciya ta. Takarda zuwa ga Zainab, sai ta karanta bayan gaisuwa da kaza kaza. To fa yau zamana da ke gashi. To. Sai ta aje takarda. Shi ba da niyyar saki yake ga rayuwa ta. Amma ta riga ta anshi takardar, ta karanta. Ɗaukar gada wata wa takarda kuma ta saku. Ta saku. Ita ta ɗauka ba shi ya rubuta ba. Ta saku. To, ta saku. Shi ko na uku ɗin ga ya riga har ya rubuta saki, amma ba da niyya ba.
Sai ka to ka iske shi wani mina na ka sai ka hizga takarda, ka diba ka ga saki na da ka keshi takardar. Shi ai wani dama yi ne nan da ita san mata da hankali ba ta saku ba, tunda ba ta kai gare ta ba, eh, ta yi zaman ta. Eh, dama abin bugu uku na biyu kan nauyi gare su, wanga na ƙarshe shi na haddasa sauƙi. To an fahimta? Allah ka sa mu gane. To ina na mutu na kawo da kai. To na gani a dunan lauzi ba da lafazi ba, wala bi sabaqin lisanihi, a kuma ba da riga harshe ne ba ilaihi gare shi. Inda haka hullata ya ce ta miƙo mai, sai ta miƙo mai, wurin miƙo mai hulla sai hulla ta waɗi. Ka amma dai sakakken banza ke. Ashe faɗa mata haka ne yayi, ita almajira ta ba jahila ta ba. Sai ya hita ya yi daji, ko da ya dawo ina wancan an ka ce to daga haka dai mun ka ga ta haɗa kwamanta kuma ta gida. Hammala ce bai gane ta ba, ya gyara ya iske ta, ya ce wancan ya lahiya, ya kace nasa. Ya ce ke ko ai wannan nan da kai bani ta wade shi na da kaji shi. Ai mata suna da ilimi ko wani izgili da muka yi musu ba mu yi musu, ba mu yi musu shi. Eh, ba mu yi. Dole namijin shiga hankali ne. Iyaka tun da ba su da ilimi muna ci da hakkin su da yawa. Eh, ƙarancin ilimi na ka kawo wannan abin. To ana son duk wanda ranka ya ɓaci to ka san irin lafazin da ka kai. Ko zamanin rihewa akwai riheni, ka ɗaura gwallo ka miƙo mata ke riƙa, sai ta riƙa ba daidai ba, gwallo ya sumbule ya faɗi. Ana samun haka nan ko ba a samu? Duk ana samu. Da ciki dai ta sakakken banza. Shi abin da yake nufi sakin gada, sakacin gada ta sa gwallon ga ya faɗi. Eh, abubuwan dai nauyi gare su da yawa. Eh, wa balagana ajalahunna, suka ƙare watan iddasu, in kala iddata inda iddasu ta ƙare, fala ta alaluhunna, kada ku hane su. Hidabun zance na da auliya in ga shugabanni, au ko la tamnuhunna, ka ku hane su ku shugabanni. Da haka dan mutum ya saki mata ta ƙara idda, daga baya har ta ƙara idda, kila ta wani aure ko bata yi ba, ya ce yana son hime ta, tace tana son abin da ka ku hana, ku ce ba ku haka. To wani abu haruwa yake yi. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan cewa a iza atakum man tarzawna bi dinihi fa zawjuhu fa in lam tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Idan wanda ya taho muku wanda kun ka yarda da addini ne da ɗabi'a ce, to ku ba shi aure. In wa kun ka ce ba ku yi, to abin zai zamo fitina a bisa doron ƙasa da ɓarna kuma mai yawa. Dan lalata za a ce ai ta yi ha ya yi lalata, fitina an kai ko ba mi ba, kaga ai fitina an yi ɓarna. Eh, dan hakan ga dole na uwaye a yi takatsantsan da wasu abubuwa. Wani abubuwa da ake kuri da ya ta kai matsayi a ƙi mata aure a sa kuri a shi dan gidan wana, an ni ban ma dan gidan wana aure, a asalin su bayi na, a asalin su sun taba sata, a asalin su sun yi kaza. Wannan duk ba shi annabi ba, wannan ba shi annabi ba. Ya shi imani ne yake? Ina da cikakken imani, mutumin kirki na ko ba mutumin kirki na ba, shi ya makasudi. Duk wanda an kawai bincike ko wane na ana iska yake da inda yake da lamba. An ce idan an kai bincike ko kai awwa ba a jera kaka bakwai naka ba iska katon kahiri cikinsu ba ko katon munafikin Allah. Kaka bakwai jere ga juna ina da wuya ba a samu wanga ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dai za a wa bincike na kwakwai ba a iske wani aibi ba gare shi, amma ko ka awa ana iske wani aibi tare da kai. To ni ya kurin ka. Allah ya yi mana. An fahimta? To shi na an magana nan. Fala ta alaluhunna, kada ku hane su an yanke na azwajihinna su auri mata takin su. Almudalliqina abin rausasa suwa lahunna nasu. Min idlaqi shay'in na daga watan sakin abuna. Ala yasma akan sunan mata na alaihi majaza. Abin da ya zamo majazi a gare shi. Idan majazi na ba hakiki ba. Ka saki abu amma za ka dawo ma abinka. Wata rana so ne zai dawo maka. Kaga ashe sakin ba na hakiki na ba, saki na na majazi. Na koma wani hukunci na balaga kenan. A wakila an kace alhidabu zance da ake ana yi ne na lil azawaji ga mazaje. Almudalliqina ababen rausasa suwa masu rausasa suwa.
Allazina su ne waɗannan da ya alaluna nisa'ahum, waɗanda ke wa matansu alalo, zulman domin zalunci. Ya tawa'aduna su ne musu alƙawari, liman tazawwajahunna, ga wanda ya aure su, ba da iddatin, bayan idda. A ce to wance, to ki sani wa ni wa in ki ƙara idda ma auren ki zan yi. In ko ke da ki aure wani ba ni ba, ni ba babu rana ne. To saki biyu na mata ko saki guda. A auren su bai haramta ba gaba ɗaya ko ta ƙara idda. In ya ce yana son abi ne sai a koma wani sadaki. In ba sadaki za a koma ba da daura aure shi na za a yi. Ya ba da, da ya ba da toshi na sadaki magana ta ƙare. Sai yi mata alƙawari ya ce to ki saurare ni. Kake aure kowa. Ina mai sheki. Kaga ya hana ta, shi bai meshe ta ba, bai bari wani ya aure ta ba. Kaga maganganu sun zo guda biyu. Wani ƙauli an ce da iyaye ake, wani ƙauli an ce da mazajen ake. Kowane da ya aka ɗauka yayi. Za ta ralau, in suka yi yarjejeniya, ai ala zawajin wata mazaje wanda sa'a da mata, bainahum tsakanin su bil ma'rufi, a gwargwado da shari'a, shar'an ga shari'a, bi an kana kufu'an, wanda ya zamo kini laha gare ta, a ya zan musulmi na musulma, ɗabi'oyinsu gwada shine an ka samu a tanka tsakaninsu. Zalikan nahayu, wannan hani anal alal na daga barin alalo, yu'azu bihi, ana yin wa'azu da shiya ga man kana minkum, wanda ya kasance daga cikin ku yu'minu billahi, ya imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. La'annahu, domin wannan abin almuntafi mai amfani suwa na bihi da shi, wanda ya imani to abin kan mai amfani ya gare shi. Zalikum wa canan tarkul alal, barin alalo shine zalikum. A zakalakun shi ya yi amfani a gare ku. Amfa'a shi ya yi amfani wa da har wa da haru lakum, shi ya yi tsarkakuwa a gare ku. Walahun da su mata min da nasal asami na daga dattin nan na zunubai. Da ma yusha, domin abin da ake jin tsoro alal azaujaini akan ma'aurata guda biyu mina ribata na daga riba, ita ce zina, ka ta aika ta mummuna, bi sababin alaƙata, domin dalilin alaƙa bainahuma tsakaninsu. Wallahu Allah ya alam, Allah ya san ma fihi maslahatu, abin da gyara yake a ciki ne, wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku da sani. Zalika wannan da haka fattabi'u bi amrihi, al'amari. Yau karatu bai gudu ba dan gahi yanzu sai yanzu muka ce wanga sumuni. Akwai saura?
Ga shi wani lokaci ya yi.
Eh? To ko gobe Allah ya gwada maka karatun mu bai gudu. Eh, ko mu yi ta gudu ko ba mu bayani ba.
A dai haka dai kawai. Ko ɗara biyu ko aya biyu ga
Malam, bayanin nan shi aka rubuta.
To shi ke. Abin da mun faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuran mu Allah ka yahe mana. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. Dan da ke cikin wannan wata Allah ka ba mu. Sharri kenan da ke ciki Allah ya kare mu da shi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah ka ji ganyayen mu su da asila. Malaman mu Allah ka gafarta musu, Allah ka sa su mutu. Waɗanda ya rayu Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya da suwa. Allah ka ba mu ilimi mai amfanin mu. Abinda mun ka gane Allah ya ƙara gane da mu sha. Wanda ba mu gane ba Allah ya gane da mu sha. Bayan ka da suka nemi du'a'i gare mu na nesa da na kusa, Allah ya biya mu kowa buƙatar su na alkhairi. Allah ka ba mu alkhairin duniya da na lahira. Ka kare mu da sharrin duniya da lahira. Bayan Allah da ke hidima akan wannan gudanar da tafsiri a wannan masallaci na Laibara, Allah ka saka musu da alheri. Allah ya sa abin ya zama sanadiyar tsira da mu da su duka gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa muna jinkiri mai albarka, mai yawa mai albarka. Allah ka sa mu su muna wanga aiki a wannan wurin. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai muna addu'a.
Salati 10 ga Annabi.
Hmm?
Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali ya dhal jalali.
Ya baka jiki kuma sai take kusa.
Domin lafiya Allah ka ƙara mu lafiya lafiya.
Wani na karɓa.
Allah shi saka da albarka. Malam